Ala buɗa, zo kawai mu hau motar nan. Kai yaya, zo mu tafi.
Motar ta kwashe gaba ɗaya.
Na ba shi 500 ya haƙuri, mun kawo mota. Zo ka hau nan. Mu shiga baya.
Kowa ya wuce, kowa ya shiga, kowa ya shiga, kowa ya taho shiga.
Abdullahi, kawo da biyu Allah. Yau sai bago.
Ake sun ɗauki hanya sun tafi, ba mamaki.
A nan ka Garko Wannan hanyar ka Garko.
Ya san gidan. Ai mai jama'a ba shi ya san gidan ba, yana zuwa ba.
Ya baka ji da haƙuri. Kai ne Adam ne? Kai ne ko? Allah ya ji kansa.
Ya haƙuri duka, sai dai addu'a in muka tuna. Ga Annabi salati. Allah ya
Wannan kuma mai unguwa ne.
Ya haƙuri baba. Ya haƙuri baba. Ya haƙuri baba. Ya haƙuri.
Ki haƙuri.
Ya haƙuri. Min ladunka rahma innaka antal wahhab. Hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Subhana.
Alhamdulillah. Bismillah.
Kulhu wallahu kafa 11.
Sa haka shi ya zama alheri. Allah kada Allah ya kunyata mu tsakanin idon makiya. Allah ka yahe mana kurakuran mu. Ubangiji Allah ka ji kanshi, Allah ka ji kan ɗan jere. Ubangiji Allah ka yahe mu. Ubangiji Allah ya sa ya ƙarshen ƙwarai. Allah ya sa mu cika da imani. Don albarkar Shehu Dan Hudu makarantar manzon Allah, don la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Wallahu ka uku. Bismillah.
Fatiha salatul Fati.
Amin.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Baba ya haƙuri.
Ya ƙarin haƙuri.
Ba.
To Allah ya ji kansa. Gashi tawagar Ali Zuma gidan damben da ke daidai sun kawo miki ziyara na ta'aziyya. Me za ki ce?
Ya haƙuri baba. Ba kuka za a yi ba, mai addu'a.
Me za ki ce? Ki addu'a.
Allah sa ya huta. Allah sa iyakan wahalan kenan. Na gafarta mishi.
Amin da daraja Annabi. Ayi mai addu'a mai kyau saboda abin da duk duniya za ta gani.
Na yafe mishi duniya wa lahira.
Waɗanda suka kawo miki ziyara, me za ki ce?
Na gode musu, Allah ya ƙara musu alheri. Yadda suka kawo ziyara, Allah ya mai da su lafiya. Ya gafarta mishi.
Samu za mu ba da kawo ma iyayen
Sa iyakan wahalan kenan.
Yauwa, gashi an kawo ziyara na ta'aziyya ga wannan yaro ɗan jere da ya rasu. Me za ki ce a matsayinki na mai unguwa?
Uban ya ɗauki
Gafara. Allah ya ji kan wanda suka riga mu. Allah ya gafarta mishi. Ko kuma Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Allah kuma ya kai ku gida lafiya.
Na san wannan kuma na san wancan yaro mai wallahi ko da shi.
To shikenan.
Ba sai mun dawo ba.
To Allah kai mu, za mu je, ba komai.
Da aka tashi daga bukin duk abin da Allah ci.
Mahaifinsa ne. To me zaka ce ga ziyara tawagar Ali Zuma sun kawo ziyara na ta'aziyya da wasu ƙungiya ta damben diye kenan, me zaka ce?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na farko ina wa Allah godiya da Allah ya kama wannan rana da Sunusi Allah ya karɓa abinsa ya koma gare shi, Allah ya gafarta masa, Allah nawara kabarinsa, kuma da abokan sana'ansa suka yi ƙoƙarin zuwa domin su yi wa iyayensa ta'aziyya da gaisuwa a Hausance kenan game da rashin shi da aka yi. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske tawagan Ali Zuma da dukkan jama'an da suka zo, wanda suka zo lafiya, Allah mayar da su gida lafiya. Allah sanya alkhairi, Allah sanya alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske, muna miƙa muku godiya ƙwarai da gaske, kuma abin da kuka yi niyya Allah ba ku ikon cikawa. Allah sanya alkhairi, Allah sanya alkhairi. Ubangiji ma Allah, Allah sa shi kuma ya huta, Allah ka yafe masa zanufansa sirrin waje haram. Jama'a mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Ya gida.
Baba, Allah sa huta.
Dan gyara kan abokina. Gashi kun kawo ziyarar ta'aziyya gidan wannan yaro Dan Jere, wanda kusan za mu iya cewa yayi suna a harkar dambe a gidanka. Eh, me zaka ce?
To abin da zan ce, Ubangiji Allah ji kan Dan Jere, Allah ya sa huta, Allah mai ƙarshen ƙwarai, Allah muna ƙarshen ƙwarai, Allah sa mu cika da imani. Duk mai rai bai wuce rana ce, kuma duk mai rai haka na cin mai. Yadda ka san an haihe ka kana jariri, sai an waye gari yadda ka zo gaiso wani, kai ma sai an waye gari an zo gaiso taka. Don hakan ga abin da ɗaya muka wa mutane magana bayani, don Allah jama'a a zanna lahiya. Kakka ɗauki wani abu ka sa ga zuciyarka ko ka ce duk abin da ka ga faru gare ka daga inda lillahi ne. Kar ka taɓa cewa wani da iya ma wani abu, wallahi babu uban da ya isa ya ma wani abu. Inda ana mun wani abu da yanzu ko ƙasar mu babu komai babu namu, don ni na dogara ga Allah. Ban taɓa jayayya da wani ba, ban taɓa adawa da wani ba. Kai ni duk in yanke yanke mun kai da kai, mun kai bugayya, mun ka tahi can da kwan ɗaya, wallahi ni na huce, ni har na manta da mun yi faɗa da kai.
Ali Zuma, gashi ka shirya ajo na taimakon iyayen wannan yaro, ya abin yake? Wani ƙarin haske za ka yi?
To ai wanga ya zama dole, ai uwayen yaro shi sun kamatan mu, amma ni ɗan jeriyar mutan mu, don duk a Najeriya babu wanda ko uwaye ne da na haifai ba su ci unwani ne ba kamar yadda na ci unwani ne. Don ban da gwarzon ɗan dambe a gidana wanda ya ɗan jere. Ɗan jere ya kai ɗan dambe, ya kai gwarzon ɗan dambe, kuma Allah mai cika a gidana. Dole ne in taho gaisuwa, kuma dole ne duk wani ajo da a gare mu. Ai kaga yanzu abokina adda ajo ɗan gero, amma ni dakantar da ajo ne sai an ma wannan ɗan jere bukin nan, wannan abin da Allah ba shi ya ba mu gaba ɗaya mu kawo ma uwayen shi a ci gaba da mai du'a'i. Ubangiji Allah ji kanshi, Allah sa huta, Allah ya muna ƙarshen ƙwarai, Allah sa mu cika da imani.
Jauta, kai ne makaɗin damben gidan Ali Zuma. Gashi da kai aka zo ziyarar nan ta ta'aziyya ta wannan yaro marigayi Ɗan Jere wanda yake dambe, kai za a ce ka fi kowa saninsa. Me za ka ce?
Abin da zan ce dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka ji kan Ɗan Jere. Amin. Allah ka sa iyaka wahala. Ubangiji Allah ka yaye mishi kuncin kabari don albarkacin Alqur'ani. Don wanda ka saukar da ma da Alqur'ani, Muhammadu Rasulullah. Allah ka ba iyayen shi ikon hankuri irin na addinin Musulunci. Allah ka ba iyayen shi hankuri irin na addinin Musulunci. Allah ya gafarta ma Ɗan Jere. To Ba mu iya cewa komai saboda wannan al'amari haka Allah ya rubuta. Dama duk wani wanda Allah ya wa rayuwa yana taka wannan ƙasar, lokaci yake jira. Idan lokacin ka ya zo, ko da wani sanadi ko ba sanadi, tafiya za ka yi, la mahalata, ba makawa sai an tafi. Don haka wannan hanya ce ta kowa, ba a goren mutuwa.
Kowa.
Ba a goren mutuwa, saboda kowa yana tana bisa ka kanshi, sai dai ya jira lokaci. Don haka ba abin da za mu ci ille dai mu ci gaba da wa ɗan Jere addu'a, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi. Ni ko ne kowa sanin ɗan Jere, saboda ni zarumi na ne, gabana yake wasa kuma gabana ya yi gwaninta. Saboda haka dole mu yi juwaye ga rashin ɗan Jere. Allah ya gafarta.
Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi.